أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wata duniya wadda ake ce ma digital duniya. Komai yana faruwa da one click, ko a wayarka ko a kwamfutarka. One click a wayarka ko a kwamfutarka zai iya sama maka nasarori masu ban mamaki, zai iya buɗe maka ƙofofi na alkhairi, zai iya kai ka zuwa ga tabbatuwar mafarkinka, wato dream ɗinka da goal ɗinka na rayuwa. A yayin da kuma one click a cikin kwamfuta ko wayar da kake amfani da ita zai iya kai ka zuwa ga dana sani, zai iya kai ka zuwa ga nadama, zai iya kai ka zuwa ga fitintunu, zai iya kai ka zuwa ga ainihin wato fitinar da wataƙila za ka yi ta fama da ita har ƙarshen rayuwa, ko kai ko wani naka daga cikin masoyanka. Muna mu'amala da wayoyinmu, muna mu'amala da kwamfutocinmu dare da rana. Waƴannan wayoyi sun zamanto abokanan hulɗarmu, sun zamanto abokanan rayuwarmu, sun zamanto wasu abubuwa waƴanda ba mu iya rabuwa da su. A cikinsu, ko wayoyin nan ko kwamfuta, a cikinsu muke gudanar da wasu ɓangarori na abin da ya shafi neman ilimi, ko kuma wani ɓangarori na abin da ya shafi neman arziki, na neman kuɗi, na kasuwanci. A cikinsu muke ajiye-ajiye sirrince-sirrincenmu, irin su memories, document waƴanda suke confidential document, duka muna ajiyewa, muna ba su amanoni. Mene ne tunaninka idan da akwai wani a gefe yana bibiyar ka, yana kallon duk abin da kake yi a cikin wayarka, kwatsam ya saci bayananka ko kuma wani al'amari da ba ka so a sani? A duk lokacin da kake mu'amala da waya, ka sani cewa kuma ka sa a ranka cewa ta iya yiwuwa fa in ba na yi taka tsantsan ba, wannan wayar akwai wani wanda yake amfani da ita ba tare da na sani ba. Akwai kasuwanci da yawa wanda mutane suke gudanarwa a harkar intanet, irin su cryptocurrency, crypto trading, binary option trading, irin su commodities trading, irin su contract for difference, irin su stock trading, irin su forex. Duka wa'innan nau'uka ne na kasuwanci. Shin ba ka tunanin akwai yiwuwar bayan ka tara dukiyarka ta wa'innan hanyoyi wani ya zo ya ɗibe maka? Ta iya yiwuwa ka ce, a'a, ai ba na yin irin wa'innan kasuwanci. Eh, gaskiya ne, ba ka yin wa'innan kasuwanci. Amma kuma ko ka san cewa ba dole dole sai kuɗinka ne za a iya sacewa ba? Akwai abin da ake ce ma identity theft. Mene ne identity theft? Identity theft shi ne a saci wasu digital informations naka, kamar me? Kamar password, kamar username, kamar hotonka da wasu credentials ɗinka, kamar credit card ɗinka, ko kuma wasu bayanai na account ɗinka, a iya login cikin account ɗinka, a je a yi ɓarna da sunanka ba tare da kai ka sani ba. A lokacin da ɓarnar za ta tashi, hukuma Ba wayancan da suka yi ɓarna za ta kama ba, kai ne farkon wanda za a tuhuma, kuma kai ne farkon wanda zai wahala. Ka ga ya zama dole kenan, ko ka ƙi ko ka so, ka yi taka tsantsan cikin al'amarin abin da ya shafi harkoki na technology. Ina so ka sani, a kowace rana, kamar yadda masana ɓangaren abin da ya shafi tsaron, wato tsaron cyber security suka yi bayani, a kowace rana, a kowane sakan ɗaya, akan samu cyber attack sau uku a kowane sakan ɗaya. Idan har za a samu cyber attack sau uku a sakan ɗaya, wannan ya nuna a minti ɗaya za a samu cyber attack a duniya sau 180. In ko za a samu sau 180, to in a awa ɗaya ne za a samu sau 10,800. Idan ko za a samu sau 10,800 a awa ɗaya, to za a samu cyber attack a kowane kwana ɗaya a awa 24 sau 259,200. Wannan duka ana ƙoƙarin ganin cewa an yi nasaran kutsawa cikin wasu bayanan sirrin wasu mutane domin amfani da su a ta hanyar da bata dace ba. Ko ka sani cewa akwai da abin da ake ce ma phishing? Phishing shi ne tura emails na bogi, na ƙarya, masu ɗauke da wasu irin tsare-tsare wanda idan ka buɗe su, to tabbas an shigar da kai cikin wata damuwa, ko wayarka ko kwamfutarka. Wannan phishing ɗin ana tura shi a kowace rana sau biliyan 3 da miliyan 400, sau biliyan 3 da miliyan 400 a kowace rana. Akwai abin da ake ce ma intrusions, shi ma ana yin shi a bankuna, ana yin shi a ainihin wato hukumomi, ana yin irin wannan abu. Ɓarayin intanet sukan yi ƙoƙari su samu bayanai ko a banki ko a wasu hukumomi. Aƙalla a kowane institution akan yi sau 100. Da yake social media wuri ne na dandalin sada zumunta da kuma kasuwanci. In na ce kasuwanci, ba ina nufin common kasuwanci da ake yi na in sanya ainihin wato hoton abin da nake sanyawa, nake sayarwa a feji na ba. A'a, wuri ne, kasuwa ce. WhatsApp, Instagram da sauran da Facebook kasuwa ce, akwai market inda ake aje hajoji ana sayarwa da saye da sayarwa. Facebook yana da users, ma'ana masu amfani da shafin Facebook a duniya, mutum ɗai-ɗai-ɗai har biliyan 3. So a kowace rana wayannan ɓarayi na intanet suna ƙoƙarin ganin cewa sun yi attacking Facebook sau 600,000. Idan ka koma cikin abin da ya shafi Instagram, to ɓarayin intanet sukan yi ƙoƙari kuma su yi nasarar hacking account 100,000 a kowace rana. Haka su TikTok da sauransu. Wa'innan wurare sun tashi daga ainihin social media sun koma wajen filin daga inda ake ba ta kashi da ɗauki ba daɗi tsakanin ɓarayin intanet da kuma ainihin masu gaskiya. Ta iya yiwuwa ka zama victim idan baka ɗauki hanyoyin da ya kamata a ce ka ɗauka na kariya ba. Wa'innan gurare kuma dole ne mu yi amfani da su. To yanzu ina mafita? Cyber security, cyber security, cyber security. Wannan darasi introduction ne da za mu fara akan abin da ya shafi Cyber security. Course ne wanda aka tsara shi zai gudana tamkar degree program insha Allah. Saboda haka za mu ci gaba da aiki, za mu ci gaba da koyar da shi. Wannan shi ne darasi na farko. Mene ne ma'anar cyber security? Za mu fara da definition na cyber security. Cyber security refers to technologies and processes designed to protect systems, networks, devices from cyber attacks. Wannan shi ne definition na cyber security. Idan mun lura, kalmar cyber security kalma ce da aka haɗa ta daga kalmomi guda biyu, ma'ana compound word. Ita kuwa jumla, in kana son ka san ma'anarta, so yana da kyau ka san ma'anar ɓangarorin abin da ta ƙunsa. A duk lokacin da aka ce maka cyber a cikin yaren kwamfuta, abin da yake nufi duk wani abu wanda ke amfani da internet sunan shi cyber. Ma'ana duk wani abu wanda ke aiki a sarari na internet, yana iya accessing internet, to sunan shi cyber security. Security kuma da ni da kai mun san ma'anar shi. So cyber security, idan an ce mana mene ne ma'anar shi, refers to technologies, ma'ana wani tsari ne na technology and processes da wasu hanyoyi designed to protect system, wanda aka tsara su domin a samu damar da za a iya kare systems. System a nan ina nufin kwamfutoci, wayoyinka da sauransu. Networks da kuma network, hanyar da kake samu kake accessing internet, da kuma devices, wayarka, agogonka da fridge ɗinka, motarka. Kwana-kwanan nan wani mutum ya sayi mota a America, motar ita ta kawo kanta gidan mai motar. Duka-duka last year akwai mutumin da ya samu matsala ta ƙwaƙwalwa, ya samu matsala ta stroke, amma an yi building chip, ma'ana wani ɗan ƙaramin abu aka sanya masa a ƙwaƙwalwarsa kamar kwamfuta ce. Mutumin ya ci gaba da rayuwa, yana magana yanzu, yana tafiya, da baya iya tafiya. So saboda haka rayuwa tana komawa digital life. So a koda wane lokaci ana iya kawo maka hari, idan ka samu wannan akwai matsala. So saboda haka an tsara wannan cyber security ne domin ya ba da kariya daga duk wani farmaki da za a iya kawowa. Cyber attacks suna nan da yawa, amma kaɗan daga cikin waɗanda za mu yi magana a kansu, akwai na farko shi ne malware. Malware. In an ce malware, ana nufin malicious software. Mene ne malicious software? Malicious software code ne ake rubutawa, software ne ake ƙirƙira domin ya ɓata kwamfuta ko waya, ko domin ya saci wasu bayanai daga jikin wayar ya tura su zuwa wani wuri da aka ainihin umarce shi. Wannan shi ne malware, ko kuma ya dagula ma wayar lissafi.
ta ƙi yin aikin da ya kamata. Maimakon ta ba da 1 plus 1 ta ba da 2, sai ta 1 plus 1 sai ta ba da 0, ko ta ba da minus 2, ko ta ba da 20. Duka wannan yana faruwa idan an haɗu da malware. Ta ina ake haɗuwa da wannan malware ɗin? Malware yana iya samuwa ta hanyar downloading. Kana iya zuwa internet ko kuma Play Store da ake ainihin wato downloading applications, ka samu wani application wanda yake free application ne. Wannan application ɗin, wa'inda suka yi shi ba mutanen kirki ba ne, mutane ne da suke son su saci bayanai, sai su ƙirƙiro application wanda a zahiri mai amfani ne. So in ka yi downloading wannan application, through wannan downloading ka yi downloading malware baka sani ba. Kana ta operating waya, abubuwan da kake adanawa, shi kuma wannan malware ɗin yana sace su, yana kwafar su, yana tura musu, har zuwa lokacin da in sun ga abin da suke buƙata sai su farma wayar taka. Sannan ana samun malware ta hanyar email attachment. Misali, ka ga an turo maka email, sai a ce maka gashi, ka danna. Idan ka buɗe, kana buɗe shi, file ne kaman Word document, kaman PDF, kaman image ko wani abu makamancin haka. Baka sani ba, kawai sai ka danna, kana buɗewa ka haɗu da wannan cuta ta malware. Ko kuma social media fake sites. Wa'innan ƙwararru ne a harkar IT. So saboda haka sai su ƙirƙiri ainihin wato website irin na WhatsApp ko na Facebook ko na Instagram ko wani website wanda kai a matsayinka na wanda baka sani ba, ba harkar ka ba ce, ba za ka iya gane bambanci tsakanin fake website da legitimate website ba. Saboda haka ka ga amfanin course ɗin cyber security ɗaya kenan, za ka iya ganewa. So za ka kai ba za ka iya ganewa ba. So kana zuwa za ka shiga domin ka buɗe account ɗinka, kana sa username ɗinka ko password ɗinka, shikenan magana ta ƙare. Ko kuma su ƙirƙiri website na GT Bank ko na wani banki wanda kake amfani da shi, kana buɗewa su ce maka sanya credentials ɗinka, kana sanyawa sun ɗiba, sai su je, shikenan magana ta ƙare. Sa'annan ana iya samun ainihin wato malware ta hanyar amfani da wato WiFi irin na kyauta, ka gan shi kyauta, ka yi connecting, baka san me ke ciki ba. Sa'annan ana iya samun malware ta hanyar clicking link a social media. Sau da yawa za ka ga an tura link, an ce ka yi clicking. So in ba wai mutumin da ka yarda da shi ba, ba a yi. Idan ka yi, kana iya haɗuwa da shi irin wa'innan malware. Sa'annan malware ɗin nan kala-kala ne, suna nan daban-daban daban, amma za mu ambaci kamar guda bakwai. Na farko daga cikin malware akwai virus. Virus cuta ce ta ainihin wato kwamfuta. In na ce virus a nan, ba ina nufin virus da take shiga jikin mutum ba, virus da take shiga jikin kwamfuta. Cuta ce da ake ƙirƙira, sai a ainihin wato a haɗa ta da files wanda yake legitimate file ne ko wani program. Saboda haka idan kai downloading ɗin shi, shikenan kana buɗe wannan file ɗin, shikenan za ta ci gaba da yaɗuwa, tana yaɗuwa, tana yaɗuwa har ta yi abin da ake buƙatan ta yi. Akwai worm. Worm ita ma cuta ce ta kwamfuta wanda ɓarayin intanet suke ƙirƙira. Ita kuma ba ta buƙatar user action, ma'ana ba ta buƙatar sai ka buɗe wani abu. Tana shiga kwamfutan ka za ta yi ta replicating, ma'ana in guda ɗaya ta shiga za ta iya hayayyafa, ta samu ta mai da kanta kamar 100, ta shiga ko'ina ko 1000, ta yadda a cikin ƙanƙanin lokaci za ta yi nasara. Sa'annan kuma akwai Trojan horse. Shi kuma ita kuma cuta ce ta kwamfuta wanda ake haɗa ta da ainihin wato software da a zahiri kana ganin su masu kyau ne. Misali, a wayarka kana iya ganin kawai wani software antivirus ne, kyauta ne, a gaya maka yana da amfani, alhali kuwa a ƙarƙashin shi an sanya ainihin wannan Trojan horse, wanda idan ka downloading wannan application, to shikenan sai ka haɗu da shi ya ci gaba da ainihin wato ɓata maka kwamfuta ko waya ko ɗaukar wasu bayanai naka ba tare da ka sani ba. Akwai ransomware. Ransomware wato yadda ka san 'yan kidnappers suna kama mutum su ce sai an biya kuɗin fansa, ita ma haka take. Meye ma'anar haka? Kawai za ka je ka buɗe wayarka ko kwamfutarka ko wata server ɗinku, sai ka ga an rubuta maka cewa an yi encrypting datan ku, sai kun biya kuɗi. An taɓa samun irin wannan ainihin ransomware a shekara ta 2017, wanda ƙasashe ɗai-ɗai-ɗai har guda 105 ko da 17 sun samu irin wannan, ya yi affecting kwamfutoci a duniya guda 250,000. A yayin da a kowace kwamfuta guda sai da suka nemi a biya su $300 zuwa $600, 300 US dollars to 600 US dollars. Amma ta wace hanya ake biyan kuɗin? Ta Bitcoin. Za su ce maka ba za a buɗe maka, misali banki na da kwamfutoci misali kamar guda 30. Banki ya zo ya buɗe server, kawai an ce ba zai yiwu ba, transaction ranar ba zai yiwu ba kenan, ba wani abun da zai iya faruwa, an yi encrypting data. So da haka kuna da kwamfutoci 30, kowace kwamfuta sai kun biya mata aƙalla ko $300 zuwa $500. Idan mun ɗauki tsakiya, mu ce $450 a kowace kwamfuta. $450 sau 30 nawa zai baka? To sai da suka yi ma kwamfutoci 250,000 haka. So za su ce maka Bitcoin yanzu misali, sai a ce Bitcoin yana matsayin $3. So dala nawa ne za ta sayi Bitcoin ainihin kaza? To ka biya da Bitcoin. Abin da suka riƙa yi kenan a shekara ta 2017. Sannan akwai spyware. Spyware ita ma wata cuta ce ta kwamfuta wadda ake haɗuwa da ita kai ba tare da ka sani ba. Aikinta shine ta riƙa spying, ma'ana wato bibiyar duk abin da kake yi, wane site ka je, me ka saya, ina ka aje ainihin wato credit card ɗinka, ma'ana meye password ɗinka, yaya kake, duka wa'innan abubuwan za ta yi ta copying tana turawa inda aka umarce ta. Akwai adware. Adware shine tallace-tallace na bogi, na ƙarya. Za ka ga a site ka buɗe, ka ziyarci wani site, kawai za ka ga tallace-tallace suna ta wato fitowa. Idan ka danna wani, shikenan, sai ya kai ka zuwa ga abin da ba shi ka so ba. A na bakwai shine akwai rootkit. Rootkit shi ma wata cuta ce ta kwamfuta, amma uwa ce. Ita tana dunƙulo ainihin wato cututtuka ne na kwamfuta, sai ta ɓoye su ta yadda za a yi wahala wajen gano cewa wato akwai cuta a cikin kwamfuta. So ka ga kenan gaba ɗaya abun yana buƙatar taka tsantsan, yana buƙatar ainihin ka san me kake yi. So cyber security shine ilimin da zai baka dama ka kare kanka daga dukkanin wa'innan abubuwa, ka rayu digitally lafiya lau kuma ba tare da matsala ba. A cyber security, abu ginshiƙi na farko na cyber security shine fundamental ainihin model na cyber security. Wannan shine ake ce ma CIA. CIA triad. Idan na ce CIA, ba ina nufin CIA ta America ba, a'a, wannan CIA ce ta duniyar cyber security. Wannan guri CIA is a fundamental model na cyber security wanda yake yana da ainihin wato wato shi ne abu na farko da ya kamata duk mutumin da zai koyi cyber security ya fara sani. A ƙarƙashin mene ne CIA? CIA yana matsayin, C ɗin nan tana matsayin confidentiality. I ɗin nan tana nufin integrity. A ɗin nan tana nufin availability. Wannan shi ne ma'anan CIA. Confidentiality ma'ana ya zamanto kana harkar internet, but amma ka san yadda za ka ɓoye dukkan wani sirrinka. Sannan integrity, ya zamanto data ɗinka tana da integrity, ma'ana in ka aje A, duk inda ka je A za ka samu. Availability yana nufin duk lokacin da ka neme ta za ka same ta, wani bai yi nasarar hana ka kaiwa zuwa gare ta ba, tunda yana faruwa. So a ƙarƙashin wannan confidentiality ɗin shi ne na farko, za mu tattauna a next video. A ƙarƙashin shi akwai abubuwa guda huɗu. Akwai password and authentication. Password and authentication, wanda a ƙarƙashin shi za mu iya gane yaya ya kamata in sa password, tsawon password, tsarin da ya kamata a bi wajen password, yaya ya kamata, a yaushe ne ya kamata in riƙa canja password ɗina, da duk wani abun da ya shafi password. Sa'annan akwai a ƙarƙashin bayan password akwai kuma secure channel, secure communication channels. Ma'ana a nan kuma za mu fahimci wato protocols da wasu abubuwa da za mu iya gane wannan ga abin da ya, wato wannan site ɗin mai kyau ne ko kuma mara kyau ne a taƙaice. Sa'annan akwai data access control, wanda shi kuma yana ba mu damar wato mu kiyaye datar information ɗinmu sai ga wanda kawai muka ba ma dama ya iya kaiwa zuwa gare shi. Sa'annan akwai kuma encryption, ma'ana a ainihin wato ɓoye data ta yadda idan na rubuta A, in ba wanda nake so ya karanta ta ba, shi ba zai iya gane A na rubuta ba. Zai ga wasu abubuwa ne, wataƙila zai ga wasu abubuwa ne haka kawai, haka, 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 amma A ne na rubuta. So wannan shi ne za mu yi, insha Allahu za mu yi bayanin shi a ainihin wato next video na biyu. Idan ka ji daɗin wannan video, ina so ka yi subscribing, sannan ka yi commenting. Sa'annan wannan subscription da nake kira zuwa gare shi, shi ne ɗaya daga cikin abin da zai ainihin wato motivating ɗina domin ci gaba da kawo muku wa'innan ilimomi. Sa'annan kamar yadda nake faɗi, duk lokacin da muka samu wato chapters da suka dace da juna muka kammala su, to za mu rubuta littafi, za mu sanya link ga wanda yake buƙata ya mallaki littafin a PDF. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo na biyu.